Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Na san tabbas wasu da yawa za su yi matuƙar mamaki wajen ganin cewa wannan babban mawaƙi, wato Nura M Inuwa, da kuma wannan babbar yarinya mai suna Fatima, da kuma wannan babban malami mai suna Sheikh Ibrahim Aminu Daurawa. Akwai mutane da yawa wanda suke ta maganganu dangane da Nura M Inuwa, musamman ma da ake batun cewa Nura M Inuwa zai ƙara aure ko ma ya ƙara aure, wasu kuma suke cewa ya rabu da matarsa ko kuma zai rabu da ita. Maganganu suna ta yawo dangane da hakan, wanda har yanzu wani ba shi da wani takaitacciyar magana dangane da hakan. Babu wani wanda ya sai ce yau ga maganarsa ta fito kan cewa ai yayi ya ƙara auren ko kuma zai ƙara auren ko kuma suna tare da matar shi ko ba sa tare. Mutane suna ta maganganu akan hakan. Hakan ne yasa muka ce bari mu waye muku da kanku kuma bari mu waye muku da tunaninku domin ku tsaya ku saurari ainihin gaskiya, kuma ku daina kokonto, kuma ku daina maganganu akan abubuwan da ba su dace ba. Shi kansa wannan babban malami akwai wa'azantarwa da tunatarwa da iwa mutane daban-daban dangane da yanayin rayuwarsu, sai dai wasu suna ta'ammali da hakan, ma'ana wasu sun yarda da hakan, wasu kuma ba su yarda da hakan ba. Hakan ne yasa ake ta samun ƙalubale ta ɓangarorika daban-daban, musamman ma da duba da rayuwa da idan aka yi yanzu za a gane cewa tabbas shi kansa wannan malamin yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya tunatar da mutane. Sai dai akwai wasu manya-manyan jarumai na masana'antar shirya fina-finai wanda kuma sukan zo da wani ƙalubale ko suke zuwa da wani ƙalubale ko suke wani ƙalubale wanda a Hausance wasu suke cewa suke hana ruwa gudu. Musamman idan muka yi waiwaye ga wasu manya-manyan jarumai, musamman ma akan wani babban jarumi wanda ya samu ɗaukaka a cikin ƙanƙanin lokaci. Wanda wannan jarumi ne kuma a masana'antar shirya fina-finai, duk da ya daɗe yana harkar fim, amma kuma Allah bai ba shi ɗaukaka ba sai a wani fim ɗinsa da Allah ya taimake shi fim ɗin ya karɓu kuma mutane suke matuƙar son shi. Hakan ne ya sa fim ɗin yake matuƙar kawo mishi kuɗi. Amma kuma akan hakan ya zama na cewa ganin cewa ya samu wata ɗaukaka ko Allah ya bashi wata dama, yake ganin cewa kamar shi wannan dama da ya samu zai iya amfani da ita wajen ganin cewa ya ci mutuncin wani ko ya wulaƙanta wani ko ya ɗora kansa girman kai ko wani abu makamancin haka. Abin da bai gane ba a nan shine Allah fa yana iya yi wa mutum ɗaurin talala, ma'ana Allah zai iya jarabta ka ko ya gwada ka ta wani ɓangare domin ya ga cewa za ka iya cin wannan jarabawa ko ba za ka iya ba. Allah babu ta hanyar da baya iya jarabta mutum. Allah in ya so zai iya jarabta ka ta ɓangaren neman mata, in ya so zai iya jarabta ka ta ɓangaren shaye-shaye, in ya so zai iya jarabta ka ta ɓangaren sata, in ya so zai iya jarabta ka ta ɓangaren faɗa, in ya so zai iya jarabta ka ta ɓangaren haƙuri, in ya so zai iya jarabta ka ta ɓangaren cin bashi, in ya so zai iya jarabta ka ta ɓangaren talauci, in ya so zai iya jarabta ka ta ɓangaren arziki, in ya so zai iya jarabta ka ta ɓangaren rashin lafiya, in ya so zai iya jarabta ka ta ɓangaren ƙarya, in ya so zai iya jarabta ka ta ɓangaren munafurci, in ya so zai iya jarabta ka ta kamar kadararka, kamar filinka ko dabbobinka ko wani abu na kasuwanci haka, ta kowace hanya ko ma ƙarfe. Allah zai iya jarabta ka ta wannan gefe domin ya gwada imaninka. Idan mutum ya tsallake wannan imanin, sai ka ga mutum ya samu nasara duniya da.